Barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyo a inda za mu ci gaba da koyon Microsoft Office Excel. A wannan bidiyon za mu koyi yadda za mu yi amfani da filling option, okay? Ma'ana function na filling wanda zai ba mu damar da za mu rinƙa filling na rubutu. Like maybe mun yi rubutu, so muna son like mai filling ɗin shi. Kun san kowane lokaci Excel muna amfani da shi ne domin ya sauƙa mana wurin gudanar da ayyukanmu. So kamar misali, like let's say yanzu mun rubuta like data mu wanda ta shafi kwanan wata. Like maybe like mun fara da Monday. Let's say like mun fara da Monday kamar yadda kuke gani. Okay, Monday. Let it be Monday. So yanzu muna buƙatar like Excel ya sa mana sauran kwanakin da suke a cikin sati: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Like maybe muna buƙatar ya filling ɗinsu automatically. So wannan ita ce hanyar da za mu yi amfani da ita domin ya yi abun nan ɗin ya taimaka mana domin ya filling ɗinsu ba tare da mun sha wani wahala ba. So abin da za mu yi shine za mu yi dragging, za mu yi pointing, za mu yi placing na pointer ɗinmu a daidai angle ɗin shi. Okay, a daidai na angle ɗin kamar yadda kuke gani ya koma baƙi, sannan kuma ya yi plus, ya nuna plus sign, kuma ya koma dark black in color. Okay, so then sai mu double clicking, sai mu dragging ɗin shi. Okay, kamar yadda kuke gani sai mu dragging ɗin. So kamar yadda kuke gani, automatically ya yi filling na sauran kwanakin: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. So kowane rubutu kana iya mashi haka, ba dole sai abun nan ba, ba dole sai a ranaku ba kamar yadda kuke gani. So abin da za mu yi shine za mu taɓa a nan inda zai ba mu damar za mu je mu sauya rubutunmu a zuwa like yadda muke son shi. So zai iya kasancewa maybe wannan Monday ɗin da muka rubuta ita kaɗai ce muke son ya yi mana filling of. Okay, so sai mu ɗauki like copy cell. Kamar da kuke gani ya koma Monday, only Monday yake a kai. Okay, so zai kuma iya kasancewa like bayan ba Monday ɗin kaɗai ba. Okay, like maybe muna son ne ya kasance like ya yi like misali a ce ya yi filling of na days, like days waɗanda suka kasance a weekend days kawai. Duba da yanzu kamar yadda kuke gani akwai Monday, muna da solely like Saturday da Sunday wanda ba su daga cikin working days. So za mu sa like za mu yi clicking. Idan kuka duba kun ga cewa ya cire mana wannan kwanakin, ya cire mana wannan Saturday da kuma Sunday. Za mu ga muna da Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, sannan kuma muna da Monday, Tuesday. Ba mu da waɗannan kwanakin na weekend days. Okay, so sai abu na gaba kuma, idan muka zo ana like muka yi double clicking, muka yi dragging ɗin shi down, za ku ga cewa ya bamu Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So amma kuma sai kasance cewa hada wannan highlighting ɗin da muka yi duka ya sa da shi. Okay, so za mu iya zuwa kuma mu canza, mu sa like fill formatting only, fill formatting only idan muna da ra'ayi, wanda za ku ga cewa highlighting ɗin kawai ne ya bamu ba tare da wannan value ɗin da muka rubuta a cikin wannan cells ɗin ba. Okay, sannan kuma muna iya mu ɗauki fill without formatting, zai kasance like rubutun ne kaɗai ba tare da wannan highlighting ɗin ba. Maybe Monday ɗin kaɗai muke so mai highlighting. Okay, so ya danganta daga yanayin ko lokaci. Ku fahimci cewa Excel ya danganta daga yanayin aikin da ka zo yi da shi. Okay, so wannan shine hanyar da za mu yi amfani da filling option a Microsoft Office Excel. This is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba.